Alaihi wa alihi wa sallama. Haka Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak. Sannan haka ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Ashe ba mu yawaita zuciyarka ba, ma'ana ba mu yalwata ƙirjinka ba. Haka ya ce ma kadhabal fuadu, zuciya ba ta ƙaryata abin da ta gani ba. Wannan duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake magana a kansa. Kai cika cikin al'amari ga baki ɗaya, Allah ya zaɓi manzon Allah akan kowa. Sannan kuma Allah ya yarda da manzon Allah, kuma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu ubangijinka zai baka, ya daɗa baka, ya daɗa baka, ya daɗa baka, she ka yarda ya Rasulullah. Ba wanda ya samu wannan she Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'a ce, biyayya ce. Malamai suka ce wadda yutaqarrabu biha ila Allah, wadda ake neman kusanci, ake samun kusanci da ita zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma muqayyadatun bi shar'i, an ƙayyade ta da shari'a, ma'ana shari'a ta ƙayyade yanda za a nuna wannan ƙaunar da kuma soyayyan nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In an ce shari'a kuma, to ana zancen maganar Allah ne da kuma maganganun shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda mu a matsayin mu na bayi, aikin mu shine bin abin da shari'a ta shar'anta mana. Aikin mu shine bin abin da Allah da manzo suka shata mana, saboda da su ne muke yin imani. Asalin mu zama musulmi, she mun yarda da Allah ne, she mun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarƙashin wannan yardan da muka yi da su, she ba za mu yi komai a addini ba she a ƙarƙashin yanda Allah da manzon shi suka shar'anta. Shi yasa wannan soyayyar ba wai mutum zai yi ta ba ne iya zaɓin kansa ko yanda shi yake ganin ta dace. A matsayinsa na bawa, a matsayinsa na mabiyi mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga masoyinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to zai bi ka'ida na shari'a da kuma dalilai na shari'a waɗanda suke bayyana haƙiƙanin wannan ƙaunar da kuma gaskiyanta a cikin zuciyarsa. Shi yasa wani malami yake cewa a cikin wata ƙasidarsa, ya ce man da'a mahabbatallahi wa lam yasir ala sunnati sayyidil umami, ya ce fa zaka kazzabun akhu malahi kazzaba da'awahu kitabullah. Yace duk mutumin da yayi da'awar son Allah amma wa lam yasir ala sunnati sayyidil umami, she bai tafi akan tafarki irin na shugaban halittu ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa zaka kazzabun, kawai wannan makaryaci ne. Ko da ko yayi da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yayi da'awar son Allah, in dai bai tafi akan tafarki da karantarwar manzon Allah ba, to ƙarya ce yake yi. Yace kuma akhu malahi, wannan ya zama abokin mai wasa, kuma kazzaba da'awahu kitabullah, da'awarsa ta ƙaryata littafin Allah tabaraka wa ta'ala. To shi yasa a taƙaice yana daga cikin dalilai da ke nuna son ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gaskiyar soyayyar da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ka zamo mai bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zamo mai riko da shari'ar manzon.